الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض، أولئك هم الخاسرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، mun gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka ta tafsirin Alƙur'ani, wadda yau za mu tashi faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala wa yusluna fil ard ulaika humul khasirun. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana misalin da ya buga da cewa shi misali Allah Tabaraka wa ta'ala baya kin buga misali, domin shi misali yana ƙara kusato da abin da yake nesa ne ya dawo maka kusa, ko kuma abin da baka san shi ba sai a sanya maka misali da wanda ka sani don ka yi wasila da wannan da ka sani din zuwa ga wancan da baka sani ba, sai bayyana a gare ka a yanda ake so a kwatanta maka shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ko da yake idan an sa misali su mumine ba su da damuwa, fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, amma su waɗanda ba muminai ba su ne za su riƙa inda inda suna ya Allah ya fi ƙarfin ya tsaya na buga misali, har ma ya misali da su kuda, ya yi misali da su gizo-gizo. So da haka sai ya zamana su wannan misalin ya zama wani hanyar da shi ne dalilin ɓatarsu. Sai ce to daman misalin Allah Tabaraka wa ta'ala baya batar da kowa sai waɗanda suke mutane fasikai, ay alkharijuna an ta'ati Allah Tabaraka wa ta'ala, masu fita daga yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala ta'a. To shine ya ce allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Su waɗannan fasikai ɗin nan su ne daman in an yi alkawari da su da Allah sai su warware. Yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Wannan aya tana nuna mana haɗari na warware alkawari, domin waɗanda Allah ya ambata a nan ayyukansu sai da ƙarshe sai ce to masu irin wannan ɗabi'un da wannan halayen su ne taɓaɓɓu asararru. Na farko, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi. Na biyu, wa qawna ma amarallahu bihi an yusala. Na uku, wa yusiluna fil ard. Ɗabi'u ne guda uku, kowannen su guda ɗaya daga ciki ba ta da kyau. Duk in mutum ya samu ɗaya daga wannan ɗabi'un to ya tabbata cikin mutane asararru. Shine ya ce na farko, Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi, su ne masu yanke alƙawarin Allah bayan ɗaura alƙawarin. An ɗaura alƙawari tsakanin bawa da Allah, sai su zo su yanke wannan alƙawari din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauki alƙawarra daban-daban da mutane daban-daban. Akwai alƙawarin shi da annabawa ko wa iza akhadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum ko lama atitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qala aqarrtum wa akhadhtu ala dhalikum isri qalu aqarrna. Alƙawarin Allah na farko shine alƙawari da annabawa. Alƙawarin shi da annabawa guda ɗaya ne kawai, shine idan an ba kowane annabi annabta, lokacin da ake bashi annabta alƙawari ɗaya ne tsakanin shi da Allah, shine idan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo, shin za su yarda su aje annabtar su dawo cikin mabiyan shi? Kawai shine alƙawarin. Idan sun ce sun yarda shi kenan, alƙawarin su da Allah kenan. Akwai alƙawari da Allah da ya yi da bayi ga baki ɗaya, wannan kam tun a alamu zarri ya tattara bayi a arwah ɗinsu lokacin babu ajsad, ya tabbatar musu da cewa ba su da wani Ubangiji sai shi, har suka amsa da kansu suka ce bala, ko sun amsa cikin alkawarinsu da Allah in sun zo duniya za su bauta wa Allah. Shi ya sanya Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa kullum mauludin yuladu alal fitra illa anna abawahu ko illa abawahu yuhawidanihi aw yunasrani aw yumajjisanihi aw kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kowane mutum akan haife shi akan fitra. Fitra ɗin nan shine addinin musulunci, dan shine fitra. Addinin musulunci shine addinin fitra, fitratul lahi allati fatara nasa alaiha. To wancan alkawarin ne kowane mutum zai zo duniya da wannan alkawarin, sai dai daga baya sai ya canja saboda iyayen shi suna kan wani addini wanda shi dan ya batar da su. To alkawari kenan. Akwai alkawari da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi da malamai, musamman ya faɗa cewa waɗanda ya bai mu littafi, alkawarin shi da su la tubayyinannahu lin-nasi wala taktumunahu, ko alkawarin shine ga littafi ga ilimi na baku, shin alkawari na da ku shine ku bayyana wa mutane wannan ilimin, kar ku ɓoye. Waɗannan alkawarra a kowane category, duk wanda ya warware daga cikin wannan alkawarra ɗin kenan, duk mutumin da maganar na annabawa shi wannan babu haufi a cikin shi, babu ba annabi guda ɗaya da ya karya wannan alkawari ɗin na cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo za su aji annabtan su bi shi, dukkan su suna kan wannan alkawari idan su annaba ma'asumai ne, abin da duk ya zama na haƙƙi suna kulawa. Sannan kenan in muka aje maganar annaba, alkawari na biyu na Allah da bayan shi gabaki ɗaya na bauta kenan, duk wanda kaga ya je ya bauta ma wani Allah sai da ya warware alkawari, to yayi asara, yayi asara, ulaika humul khasirun. Sannan alkawarin Allah da malamai, duk wanda ya samu wani ilimi in dai ya ɓoye, akwai wani hadisi, duk da hadisin da'ifi ne, amma ana iya aiki da shi tunda a wajen gargaɗi ne, kuma yana da shahidi daga yana kunshe da ma'anar wannan aya ɗin ta la tubayyinu lin-nasi wala taktumunahu, shine man katama ilman ko katimul ilmi aljimahu Allah bil jamin minan nari yawmal qiyamati. Duk mutumin da yake ɓoye ilimi, to in je lahira Allah zai yi masa linzami da linzamin wuta ya kai shi wuta. So wannan alkawari na biyu kenan tsakanin malamai da Ubangiji. Saboda duk mutumin da ya samu wani ilimi ko ya yake, sai ya ɓoye wannan ilimin, ya zamana ko kuma yana canza shi, dan canza shi ma ɓoyewa ne, tunda duk lokacin da ka canza gaskiyar sai ka faɗi a wani abu na ra'ayinka, to a hakika shi ma wannan ɓoyewa ne, sai dai ɓoyewa mafi muni. Ɓoyewa mai dama dama shine wanda za ka ja bakin ka kai shiru, ma tambaye ka kace baka sani baka ƙyale, wannan shine mai dama dama. To ko ita ma laifi ne, balle ko ɓoyewa wannan wanda akwai canjawa a ciki, da ka tashi sai ka ɓoye na gasken sai ka bayyana na ra'ayinka. So sai ya zama Allah ya baka ilimi dan ka yi kira zuwa gare shi, sai ya zama kawai kana kira zuwa ga kanka, zuwa ga ra'ayinka, zuwa ga shedaninka, zuwa ga wani zuciyarka da kake bi kana bautawa. So kaga wannan ya zo mafi hadari, shine alƙawari. So dukkan waɗannan alƙawarra warware su hadari ne. Allazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Sannan su ne masu yanke duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi umarni da asadar, ba musamman zumunta, maganar sada zumunta, amma ba wai zumunta ba, dukkan abin da ya Zama wajibi a sadar da shi, koda na ibada ne in an ɗauke shi a isar da shi yanda yake, koda na alkawari ne an ɗauka a isar da shi. Amma dai almuhim ana fasarautawa da wa tauna ma'amar bihi an yi sala, suna yanke duk abin da Allah ya umarni da asada, shine zumunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yana cewa shi sunan zumunta arrahim mushtaqqun min arrahmati, an yanke shi ne daga sunan arrahmatu. Saboda haka duk mutumin da ya yanke zumunta, Allah zai yanke masa rahama. Saboda haka shi ma yanke zumunci abu ne marashin kyau, aiki ne irin na mutanen da Allah ya tabbatar da cewa asararru ne. Wa tsauna ma amara bi an yusallu fil ard, sai kuma suna masu banna a bayan ƙasa. Banna a bayan ƙasa, duk da daman mala'iku sun yi zaton cewa abin da ɗiyan Annabi Adamu za su yi kenan in sun zo ban ƙasa, saboda wasu abubuwa da suka dogara da su a bisa ra'ayoyi na malamai da za mu iske a ayoyin gaba kaɗan. Banna a bayan ƙasa shine ta hanyar kafirci ko kuma ma kowane irin saɓo. Wannan saɓon kowane iri to ɓanna ne a ban ƙasa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halicci ƙasa, ya halicci ɗan adam, ya kawo ta, ya ce ƙasan nan da abin da ke ciki dukkansu ya halitta ne dan ɗan adam, walar da khalaqaha lil anam. Duk ɗan ƙasar nan gaba ɗaya Allah ya halicce ta ne dan ɗan adam. So amma kuma sai ka ga ɗan adam ya zo yana yin ɓanna a ban ƙasa, maimakon ya ɗauki wannan ni'imar ta Allah ya gode wa Allah akan samuwar wannan ni'imar, sai ya juya. So wannan shi ma ɓanna ne a ban ƙasa, wato ko kafirci ko dukkan wani jinsi na sabo, kisan kai, zina ne da sauran abubuwa, dukkan shi a ɓanna ne a bayan ƙasa. Sai Allah ce to masu wannan halaye guda uku, allazina yanquduna Abdullahi min ba'di misaqihi wa qawna ma amara bi an yusala yusiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Duk wanda suke da wannan ɗabi'u su ne waɗanda suka yi hasara. Allah kiyaye mu da yin hasara ɗin.
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah ya ce abun mamaki ga mutanen da suke kafircewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai Allah ai bai cancanta a kafirce masa ba. Hasali ma in har za ka yi imani da wani abu, to babu abin da ya kamata ka yi imani da shi sai Allah. Kuma shi imani da wani abu a matsayin mai samarwa ko a matsayin abin bauta, wannan dole kowa yana da wanda ya imani da shi, sai dai kawai ya danganta da kai da wa kai imani. To in dai ko za ka yi imani da wani abu a matsayin abin bautanka, a matsayin Ubangijinka, ai ba kamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk mutumin da ka ji ya kafircewa Allah fa, to zaka iske yana da wani itikadi akan wani Allah. Dole ne shi rayuwar ratayar zuciyar ɗan adam ta itikadin imani da wani abu, wannan dole ne, dole ne. Hatta masu cewa ba Allah kwata-kwata sun ce ba Allah, amma sun rataye imaninsu da ɗabi'a, ko su sun ce nature. So da haka babu wani mutum ɗaya wanda baya da ta'alluƙin ratayar itikadin imani da wani abu. To in ko zuciya ta yarda dole dole akwai abin da za ta imani da shi, ya kuma za ta bar Allah ta tafi tana laliba laliba bayan Allah nan? Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum. Ta ya za ku kafirce wa Allah bayan da kun kasance matattu? Matattu ma'ana kuna maniyi, maniyi matacce ne, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ɗauki wannan mataccen shine maniyi, sai ya raya ku da shi, fa ahyakum, sai ya juya wannan mataccen abun sai ya maida shi rayayye. Ko kuma a'a, matacce ƙasa kenan, ya halicci Annabi Adamu daga ita, ko kuma a'a, daga babu ya maida ku akwai. Dukka in ka kalla ya faru daga maniyi, mataccen abu, fa ahyakum, Allah sai ya raya ku. Ko kuma daga ƙasa, matacciyar abu, aka yi Annabi Adamu, ko kuma daga babu duka aka halicci kowa, suka zama akwai, suka zama samammu. To Allahn da ya yi haka, ya ɗauki matacce ya maida shi mai rai, da duk kuna a matattu, ya juya ku ya maida ku masu rai, fa ahyakum thumma yumitukum, bayan nan Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kashe ku, summa yuhyikum, sannan kuma sai ya tashe ku bayan mutuwan, Summa ilayhi turja'un, sannan za ku koma zuwa gare shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda yake wannan aikin ai bai kamata a ce an kafirce masa ba. Shine ya kamata a bi a yi imani da shi lallai, in ban da shi Allah Tabaraka wa ta'ala babu wani wanda yake iya yin komai tabaraka wa ta'ala. Dan wannan abin da Allah ya faɗa, a dukkan wani abu da zaka ta'allaku da shi a matsayin karate imanin ka shi, zaka iske bai ko ɗaya daga wannan ba. Ganin ka yayi haka, in ɗabi'a ce ma kake cewa ɗabi'ar ma ganin ka ta yi haka, in gunkin ne gunkin ganin ka ya haka, baya da hannu cikin samar da kai daga babu, baya da hannu cikin kashe ka lokacin da kake akwai, baya da hannu cikin tada ka, kuma in ka tashi ba gurin shi za ka koma ba, da kai da shi abin bautar naka dukkan gurin Allah za ka koma. In kullu man fil ardi, in kullu man fi samawati wal ardi illa atir Rahman abda. Ko dukkan halittan da ke sama da ƙasa zai zo wa Allah a matsayin bawa ne. So da haka idan kuwa haka nan ne Allah Tabaraka wa ta'ala shine kaɗai cancanta bautawa, bai cancanci a kafirce masa. To in haka ne, dan me kuke kafirce wa Allah Tabaraka wa ta'ala bayan shine wanda yake yin wannan? Wani Allah ku baya yin komai daga cikin waɗannan abubuwa. Lallai wannan in an auna shi ma hatta a hankali za a ga bai samu gurin zama ba, balle ma kuma aka auna shi da aka ɗora shi akan doron shari'a, shine tsantsan kafirci, shine tsantsan asara, shine kuma tsantsan tabewa. Allah ya tsare mu.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya faɗa mana mu kalli kanmu, in muka kalli kanmu, wannan kallon da muka wa kanmu, muka kuma kalli taɗawurat ɗinmu daga babu zuwa akwai, daga akwai zuwa babu, daga babu zuwa akwai, daga mutuwa zuwa rayuwa, daga rayuwa muka koma mutuwa, daga mutuwa muka sake komawa rayuwa, duk waɗannan taɗawurat ɗin za su kiraye mu zuwa ga mushahadar wanda ya samar da mu, alwujudul haƙiƙi. Sannan idan ba mu kalli kawunan mu ba, to mu kalli abin da yake gefen mu, shine sai maida mu kallon sama da kallon ƙasa. To dama waɗannan su ne ayoyin da ake kallo a cikin afaƙu da a cikin anfus, a cikin kamar yadda Qur'ani sai sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. To wannan shine ya kiraye mu mu kalli ayoyin nan nashi fi anfusina, sannan mu kalle su fil afaq. To tunda ya magana akan kanmu sai ce sannan kuma shine fa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, shine Allah Tabaraka wa ta'ala da ya halitta muku abin da ke cikin ƙasa gabaki ɗaya, komai ya halitta muku shi. A sun mastawa ila sama, sannan sai ya kuma ikon shi da nufin shi da ƙudurar shi sai suka fuskanci iko Allah da iradar shi da ƙudurar shi sai ta fuskanci ta nufaci sama, fasawahunna sab'a samawat, sai ya daidaita su sammai guda bakwai. A idan ka kalli wannan ayar sai ka ga kamar Allah Tabaraka wa ta'ala ya fara halitta ƙasa ne sannan ya halicci sama. Wannan ayar haka ta nuna. Amma akwai ayoyin kuma da suka nuna kamar sama Allah ya fara halitta, sai bayan ya kammala halittar sama sannan ya halicci ƙasa. Ko a antum ashaddu khalqan am sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa ghatasha laylaha wa akhraja duhaha. Ko sai ce mi wal arda ba'da zalika, duk bayan an gama aikin saman nan gabaki ɗaya, ba'da zalika da haha, sai shimfiɗa ta. To a nan wasu malamai suka ce eh, abin da ya faru lokacin da Allah tabaraka ta'ala a duniyar nan gabaki ɗayan ta ruwa ne, da ya zama da ruwa ne sai wa kana arshuhu alal ma'i, ko al'arshin Allah yana kan ƙasa, yana kan ruwa. To wannan ruwan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da ƙasa a kan shi, ya halicci ƙasa a kan shi. Da ya halicci ƙasa ita ya fara halitta kamar yadda wannan ayan ta faɗa, sai ya halicci sama bayan ya halicci ƙasa.
Amma da ya halicci ƙasa bai shimfiɗa ta ya daidaita ta ta koma abin da ta koma ba, sai da aka yi sama, sannan kuma sai aka dawo, sai kuma aka sake halittar a ita kuma ƙasar bayan nan sai aka shimfiɗa ta. So wannan shine abin da wasu malamai suka ce za a iya haɗa waɗannan ayoyin, a waɗanda suka nuna farkon halitta shine ƙasa sannan aka yi sama, wasu suka ce sama sannan aka yi ƙasa. Ƙasa aka fara halitta amma ba shimfiɗa ta ba, da aka halicce ta sai aka kuma halicci sama. To bayan kuma an halicci sama sai aka dawo ƙasar sai aka shimfiɗa ta, shine walar da ba'da zalika da haha. Ba lokacin ne aka halicce ta ba, already an fara halittar ta sannan aka halicci a sama. Saboda asali da sama da ƙasa a haɗe suke, kana taratakan fafataknahuma. To wannan halittar da Allah, wato asali a shi wannan ruwa ɗin nan, da ruwan da Allah ya daskarar da wani sashen shi ya maida shi ƙasa, sai zamana da sama da ƙasa ɗin. Saboda haka ashe asali suna haɗe, sai aka raba fataknahuma, sai aka tsaga su, sama ta koma sama, ƙasa ta koma ƙasa. To da aka rabe su, saman ta yi sama, aka daidaita ta, sai kuma ita ƙasar sai aka zo aka shimfiɗa ta, sai ta koma ƙasa. Wannan dai wallahu alam, haka wasu malamai suka yi bayanin yadda za a iya haɗa waɗannan ayoyi, saboda idan ba haka ba wasu za su ɗauka kamar a cikin Alƙur'ani akwai warware juna. To rashin sanin Alƙur'ani ɗin ne. Shi kuma dama Alƙur'ani yana buƙatuwa cikin sanin shi a koma wurin mai shi, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan ya fassara wa al'ummar Alƙur'ani. So idan ka ɗauki ayoyin Alƙur'ani ka haɗa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka fidda abubuwa da yawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da jawami'ul kalim, abubuwa da yawa sai ya takure su ya haɗe su cikin kalmomi ƙayyadaddu don fasahar shi sallallahu alaihi wasallama da mu'ujizar shi da kuma cikar ilimin shi. To wannan ne ya sanya malamai suka fara istinbadi. Da yawa zaka ji malamai sun faɗi wata zance, wanda yake da ƙaramin ƙwaƙwalwa da ƙaramin tunani sai ya ce ai wannan zancen duk bai zo cikin Qur'ani ba, bai zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Saboda haka sai ya fara kaman zuwa malamai a inkari ko ya hujumi cikin fahimtar su da fatawansu. So amma abin da bai fahimta ba shine su malaman nan suna bibiyar zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, suna gane abin da ya zo mujmalan da abin da ya zo mufassalan da abin da za a yi ta'awilin shi saboda dalilai da wa'i na ta'awili da wanda ba za a yi ba. So suna da wasu usul da suka shimfiɗa wanda suke bi a hankali, suna cira, suna istinbadin hukunci, sai su tsayi zuwa ga wannan. Kuma malamai na kowane ɓangare suna da irin wannan ƙoƙarin da ijtihadin. So saboda haka shi ya sanya irin waɗannan ayoyi akwai buƙata a koma a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai, sai a samu hanyoyin da za a iya yin jam'in su ba tare da an tafi akan cewa wasu ayoyin sun ci karo da wasu ba. To wanne za a ɗauka? A dukkan su za a ɗauka. A gurinka ne cin karo saboda fahimtanka ta yi kaɗan kuma baka bi hanyoyin da zaka sadu da waɗanda Allah ya ba fahimtar abun ba suka warware shi, sai ka tsaya akan fahimtanka kawai, to sai ka ce sun yi karo, a kai ne ka yi karo. Amma ayoyin Alkur'ani ba sa yin karo. Afala tadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ko min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathiran. Da Alqur'ani ba kayan Allah ba ne, za a samu saɓani da yawa a cikin shi. So da ya zama kayan Allah sai zama babu wani saɓani wanda ba za a iya warware shi ba cikin Alqur'ani, sai dai ko fahimta kai da ta takura. So da haka huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawatin wa huwa bi kulli shay'in alim. Allah tabaaraka wa ta'ala shine al-alim, masani bi kulli shay'in, da dukkan komai a cikin sama da ƙasa da abin da ke tsakanin sama da ƙasa din, dan kayan shi ne, shi halicci abin shi. Saboda haka shi ashe ba abin da bai sani ba tabaraka wa ta'ala.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Wannan aya wato tana kunshe da abubuwa da yawa da yawa da yawan gaske.
Zahirinta kawai ta zo ne a ba da labarin Annabi Adamu da halittar shi, amma a cikinta in aka tsaya za a kalle ta, za a fidda abubuwa da yawa ƙwarai. Abu na farko da za mu kalla, kamar yadda ita ma ayar ta faɗe shi a zahiri, shine halittar Annabi Adamu alaihi salatu wassalam. Amma da Allah zai halicci Annabi Adamu a matsayin shi na Rabbul Izzati, fa'alul lima yuridu, la yus'alu amma yaf'alu, baya buƙatar taimakon kowa in zai yi abu. Amma abin mamaki sai aka zai yi halitta, sai ya kira mala'iku yake ce musu zan yi halitta. Wannan idan zai nuna zuwa ga wani abu shine idan har Allah sarkin da bashi da 'yan majalisa, Ubangiji mai ƙarfin da baya neman taimakon kowa, mai ikon da in ya tashi kawai komai zai ce masa kunne sai ya faru, amma zai yi wani abu sai ya ce ma mala'iku ya sanar da su. To abin da hakan ke nuna mana shine a kar mu ɗauka kamar cewa mala'iku abokan zama Allah ne ta Allah an zalika uluwan kabira, ko ‘yan majalisar Allah ne ta Allah an zalika uluwan kabira. Amma duk da haka mu da ke ba alloli ba ne, Allah ma da bai da buƙata zuwa ga kowa, amma da zai halicci Annabi Adamu sai ya sanar da mala'iku saboda su ne samun mu a wannan lokacin ko. To mu da muke mabukata zuwa ga waninmu, dan Allah tabaraka ta'ala bai halicci wani dan adam ba wanda bai daure rayuwar shi da wani shi ba. Babu wani dan adam din da yake a alqa'imu bi nafsihi, ya wadata daga kowa, ya wadata da kanshi daga kowa, babu. To in dai wanda yake alqa'imu bi nafsihi, alqayyumu tabaraka ta'ala, shi ma da ya tashi zai yi abu sai da ya tuntubi, yayi tuntuba, kamar ya tuntuɓa. Wannan wato ana koya mana a sunan kauniya na rayuwa. To kenan wannan doran ayar zai nuna mana fa'ida cikin yin shawara da waɗanda ake tare da su cikin abin da za a yi. Sannan idan ka ba da shawara, ka ba da ƙofar tattaunawa. Kar ya zamana kana shawara a matsayin formality kawai. Ka kira mutane ka ce me shawaran ku akan abu kaza, eh shawara ta akan abu kaza shine kaza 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 kaza, amma ba dan wannan ba. A'a, ka ba da ƙofar tattauna, ba kawai ka zo mai ba da umarni ba. Wato wannan ana so a nuna wa shugaba ya zai yi shugabanci. Dan me? Saboda ayar wannan tana nuna wajibcin al'umma cikin zama da shugaba, dole wajibci a cikin yin khalifa a cikin al'umma. Wannan a malaman musulunci gabaki ɗaya sun tafi akan cewa kafa shugaba dole ne a musulunci, dole ne, wajibi ne a musulunci. Ba al'umma ba ta zama ba shugaba. So da haka to tunda wannan ayar za ta yi mana cikin abubuwan da ta taro akwai magana akan shugabanci, to labudda a koya wa shugaba ya ake zama shugaban shugabanni gabaki ɗaya shine Allah tabaraka ta'ala, da zai zartas da wani abu a cikin mulkin shi na samar da kai wannan shugaban na aro, sai da yayi shawara. Kuma da Allah tabaraka ta'ala ya magana da mala'iku sai da ya ba su ƙofar tattaunawa, ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, ba shiru yayi ƙyale su ba, ya rufe musu ƙofar tattaunawa, sai ba su dama har suka iya yin magana. A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Bai share ba, tabaraka ta'ala ya ƙyale su, a'a sai da ya maida musu jawabi, inni a'lamu ma la ta'lamun. Har ma bayan yayi halittar ya sake dawo musu da wancan kalmar, alama kullu ni alamu gaiba samawati wal ardi ko. So wannan ana so a nuna wa shugaba ya ake tafiyar da mulki, in dai har mai mulkin da baya buƙatar kowa amma yayi haka, wato dan ya nuna maka kai halifan Allah a bayan ƙasa. In an kawo ka halifanci to za a haɗa ka da mutane tare da kai, ga irin yanda za ku yi mu'amala, ga irin yanda za ku yi za ka jagorancin al'umma. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan ayar tana nuna mana kamar yadda na faɗa wajabci na al'ummar musulmi cikin yin shugabanci. Wannan dole ne, ba zaɓi ba ne. Duk da akwai wasu firak da suka tafi akan cawai da a ce jama'a za su zauna su tsaye da haƙƙin Allah daidai, ba su zalunci junansu ba, su ba da zakar dukiyoyinsu daidai, ba su yi ɓanna na saɓo ba a bayan ƙasa, to inda za su iya shirya kansu a haka, to ba buƙatar a yi shugabanci.
Wannan shuzuzi ne mai nisa, su a sabawa ne daga ijma'in malamai na duniya, na musulmin duniya tun daga zamanin sahabbai ila yawmul qiyamati. Sannan kuma abin da suka sharɗanta cewa wai da mutanen za su zauna su yi hakan, wai ba buƙatar shugabanci, sai mutanen ba za su yi hakan ba ma, dama sun ɗora abin ma akan wani sharɗi da ba zai yi ba. Saboda haka wajibci, wannan aya tana nuna mana wajibci na shugabanci. Sannan ayar tana nuna mana kuma daga mafi girman abin take nuna mana daraja ta ilimi. Shi ya sanya ma ayar da ta zo kafinta, wadda daga ita aka shiga wannan, shi ya ce wa huwa bi kulli shay'in aliyim, sai faɗi sunan aliyim saboda zai shiga labarin wata halitta wadda Allah ya yi ta daga baya. Kafinta akwai waɗansu, waɗansu nan kuma da kowane irin daraja na bautan Allah da kusanci da Allah da rishin saba Allah ba ma su san shi ba kwata-kwata. Amma kuma wannan halittar da aka tashi fifita ta akan dukkan halittar da ta iske, sai aka fifita ta da ilimi. Wa allama Adam al-asma'a. So da haka wannan yana nuna mana fifiko na ilimi. So akwai dai maganganu da yawa da wannan aya ɗin take nuna mana. Sannan kuma har wa yau ayar tana nuna mana darajar ɗan adam, darajar ɗan adam. Tunda Annabi Adam alaihi salatu wasalam da aka halicce shi ya zama halifan Allah a bayan ƙasa, ba wanda ya zama halifan Allah sai Annabi Adamu. So kasancewar shi halifa, ashe tunda kowa bawan Allah ne, to Allah nan ya ce ga halifa na, ashe kowane bawan Allah kuma zai dawo yana bibiyar wannan halifan na Allah. Ba ko wanda ya zama halifan Allah sai ɗan adam. Allah Tabaraka wa ta'ala, akwai dai maganganu da yawa da suka haɗu wanda za a iya kallon su ta hasken wannan aya ɗin, wanda kuma kowanne in aka ɗauki kowane zare guda ɗaya aka ja shi zai ba da ma'anoni da yawa waɗanda kuma za a amfana da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna ya Rasulullah, ka ambata lokacin da Ubangijinka ya faɗa ma mala'iku ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kaga a nan sai ce ja'ilun, amma akwai inda ya ce inni khaliqun basharan min tinin. Ko a lokacin halittar shi Adamu, Allah Tabaraka wa ta'ala sai cewa yayi khaliqun basharan, amma a nan sai ce inni ja'ilun fil ardi khalifatan. Me dalili bai ce khaliqun ba? A can maganar halitta ne, shakhsiyya shi ne, nan kuma maganar matsayin shi ake yi. So da haka matsayin shi da ake magana, matsayi ne za a bashi na halifancin Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan sanyawa ne ake, ba halitta ba ce wannan, saboda zai zama halifan Allah fi tanfizi ahkamihi wa awamirihi. Sannan hatta faɗin shi cewa khalifan Allah, akwai maganganu da yawa. Idan muka kalli ma'anan khalifa, a ƙa'idar khalifa yakan biyo bayan wanda zai halifanta ne. Ta yiwu wannan da za a halifanta, za a halifance shi don ɗayan wasu dalilai. In ma dai ya mutu yanzu babu shi, sai wannan ya zo ya zauna a makofin shi abin da yake yi, to Allah baya mutuwa. In ma kuma misali ana buƙatar ka a wuri kaza baka samu ka zo ba, sai ce to ga wane ya zo yayi abin da zan yi a madadina, ya halifance ni a wurin. Allah Tabaraka wa ta'ala babu inda zaka ce babu Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko a menene ayar ciki ta wa huwa ma'akumu ma yakunu min najwa salasatin illa wa rabi'uhum wala khamsatun illa huwa sadisu wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda dan adam yake, duk inda suke, inji Allah, Allah ya ce ina tare da bayi. Saboda haka ashe akwai wani wuri inda babu Allah Tabaraka wa ta'ala? Ai babu. To tunda haka ne, ashe Allah Tabaraka wa ta'ala zai zama a ko ina akwai shi. To menene ma'anar khalifa? To shi ma wannan idan ka bi bakin zaren shi, mas'ala ce doguwa wadda ita ma da ma'anonanta da abin da ta kunsa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, Allah Tabaraka wa ta'ala ce zan sanya halifa na a bayan ƙasa. Qalu, sai mala'iku suka ce a taj'alu fiha, ya Ubangiji yanzu ka sanya a cikin doron ƙasa ɗin nan wata halitta wanda ƙarshen aikinsu shine man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, wanda za su zo su yi ta yin ɓanna a ban ƙasa. Shi ko ɓanna a bayan ƙasa laifi ne. Ga ayar Can bayan mun karanta allazina yanquduna ahdallahi min ba'di misaqi wa dawna ma amara bi an yusriduna fil ard. To amma kuma gashi ashe tunda zaka halicci dan adam din ma daman abin da mala'iku suka fara yin magana akan shi shine zai zama mai banna a bayan ƙasa. A tajal fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, karewa ma har yayi ta zubar da jina ne, ya zama yana ta zubar da jina ne. To ina suka san wannan? Inda suka san wannan, malamai sun yi maganganu da dama. Wasu malamai sun ce kawai ba wani, wasu suka ce sun karanto ne a Lauhul Mahfuz, yana rubuce a Lauhul Mahfuz duka wannan abin da dan adam zai yi. Allah zai halicci annabi Adam ya kawo shi bayan ƙasa, amma iyalin shi za su yi ɓanna, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza da sauransu. Wasu kuma suka ce a'a, wato Allah Tabaraka wa ta'ala ne ya taɓa faɗa musu daman cewa zai yi wata halitta a bayan ƙasa, halittar tana da girma, tana da daraja, amma za ta zama mai yawan sabo. Sai suka to lokacin da Allah ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, sai suka ce Allah, waccan halitta ce da ka taɓa gaya mana wanda aikin ta sabo da zub da jini, ita din ce za a koko wata ce daban? Wato sun yi ne a matsayin tambaya akan wani labari da suke da shi gabatacce. Wasu malamai suka ce a'a, sun dibi abin da ya faru kafin ayi Annabi Adamu. Kafin ayi Annabi Adamu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci banul jin, ya kawo su duniya ban ƙasa ɗin nan, sun raya ta, amma suka yi taɓanna, suka yi ta zubda jinanen juna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halakar da su daga ƙarshe. Saboda haka yanzu da Allah ce zai yi sake wata halitta a matsayin khalifan shi a bayan ƙasa, suka ce Allah, kuma irin wancan za a kuma dai? Dan mu mun ga wancan da aka yi a baya ga abin da suka yi, kuma za a maida ne? Sannan sai wasu suka ce to a bisa wannan hasken fahimtar shine ma ma'anan khalifa din, wai wanda zai halifanci waɗancan halittun da suka wuce. Wasu suka ce a'a, sun fahimci wannan ne cikin a sunan kawai da Allah ya baiwa halittar, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Khalifa, sunan al-khalifatu an yi ishtiqaqi shine al-khilafu, khilaf. So da haka tun da ya zama khalifa, labudda an yi khalifa, labudda li kulli khalifatin an yi khalifa. Dolan kowane halifa ne sai ya saba. Yanda na gaban, yanda wanda yake halifantin shi dole zai canza wani abu. So da haka tun da ya zama khalifa, labudda an yi khalifa awamirallahi wa ahkami. Dan halifa ne fi tanfizi awamirallahi wa ahkamihi ko, to labudda an yi khalifa awamirallahi wa ahkami. Dan me? Li'annahu khalifa. Kawai sun yi a fal na sunan ne. A shi ko daman ko Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana yin fal din ko, saboda lokacin da ya zo sulhu Hudaybiya, abubuwan da suka faru suka faru, mutanen Makka suka turo wanda zai rubuta, zai wakilce su wajen rubuta a yarjejeniya ko sulhu Hudaybiya. Annabi ya ce wane ne suka turo? Aka ce Suhail bin Amr. Suhail bin Amr ko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ai sahula amrukum, ai tunda Suhaili ya zo abu yayi sauƙi, kaga yayi fal ne da sunan. To su wasu malamai suka ce su ma mala'iku sun yi fal ne da sunan da inni ja'ilun fil ardi khalifa. To wannan lalle sun san labudda an yi khalifa, shine ma'anan. Da dai maganganu suka ce a'a, sun kalli a yadda Allah zai halicci Annabi Adam, zai halicce shi da wasu ɗabi'u guda uku. Zai halicce shi da ɗabi'un fushi, zai halicce shi da ɗabi'un sha'awa, zai halicce shi da hankali. To guda biyu waɗannan, ɗabi'ar fushi take kawo zub da jini, ɗabi'ar sha'awa ita ke kawo kowane irin saɓo, ɗabi'a ta hankali kuma ita ce za ta sanya a zo a yi daidai kamata. Sai suka ce to wanda aka rakkaba wa ɗabi'a guda biyu waɗanda za su fusge shi zuwa ga ba daidai ba, lallai aka kuma rakkaba masa ɗabi'a ɗaya wadda za ta zama tana fusge shi zuwa ga daidai, to babu shakka in dai aka haɗa maka biyu da ɗaya, to biyu za su iya rinjaya ɗaya. Sai suka ce to wannan a mazaharin shi na ɗabi'ar fushi zai zama mai zub da jini a ban ƙasa, wannan ɗan adam gabaki ɗaya kenan. A mazaharin shi na ɗabi'ar sha'awa zai zama mai saɓo, a mazaharin shi na ɗabi'ar hankali kuma zai yi abin da Allah ya sa. Saboda sai suka kalli wannan ta wannan fuskokin, a fuskoki dai da dama, a wanda malamai suka yi maganan cewa menene hujjan mala'iku na cewa a taj'al fiha man yusidu fiha wa yasfiku dima'a. Suka ce sannan wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah kuma a bar mu in ma maganar za a ba da halifanci ne, kamar muna da ahaliya, saboda kullum aikin mu Muna tsarkake ka, wa nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Muna tsarkake ka ya Allah Tabaraka wa ta'ala, muna girmama ka, muna gode maka a koyaushe. Aikin mu kenan ko yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Su aikin su daman su tasbihi safa da yamma, ba sa yankewa, ibada kenan. Maganar sako fa suna dan tabawa, aka ce a ai la ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. To suna iya kawo ma wani abu wanda Allah bai kawo ko da ba sako ne, ce a'a ai la yasbiqunahu bil qawli. Wannan shine sufofin mala'iku. Sai suka kalli waɗannan sufofi suka ce ai su ne a haƙƙu da su yi khilafa, ko kuma dan me za a yi wani halifa a bar su bayan mu ga aikin mu? Wannan sabbi bi hamdika wa nuqaddisu lak. Sai Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamun. Ku bar wannan maganar, duk waɗannan wanda kuka faɗa na san su, duk abin da kuka sani na sani. So da haka babu wani abu da za ku faɗi na maganar Adamu ko maganar cancanta ku wanda ban sani ba, sai dai ni ina da abin da ba ku sani ba. To cikin wanda ba ku sanin ba ne wannan aikin zai faru. Wancan din da kuke bani labari a taj'al fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, duk wannan wanda na sani ne. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka, wanda na sani ne. So da haka mun yi musharaka cikin wannan da kuke ba labari, kun sani na sani ko. To wannan kuma abin da zan yin akwai wani ilimi ne nawa wanda shi ni ne na san shi, wanda ba ku san shi ba. So da haka wannan ba cikin wanda kuka sanin ba ne ba. Dan yanzu duk wanda kuke ba da labari cikin wanda kuka sanin ne, to shikenan haka yake. Amma wannan cikin wanda ba ku sanin ba ne abin zai faru. So zai faru ne cikin wanda ba ku sani ba, shine dalili. Amma idan na yi shi na gama halittar shi, za ku ji bayanin shi da yanda yake. Ina ganin ya kamata mu tsaya a nan, lokacin ya ɗan ja sosai. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kuri Allah gafarta mana. Albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.